Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe wannan faifai don ya hakaito mana yadda ta taburza ta zo ƙarshe tsakanin Annabi Musa alaihi salam da wannan babban mai mulki basaraken nan ɗagiya Fir'auna, wanda yake alfahari da toroko da ƙarfin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya azurta shi da shi, yake girman kai da rashin ɗa'a da saukar da kai ga wanda ya taho da gaskiya daga gurin Ubangijinsa, shine Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Haruna. Ubangiji subhanahu wata'ala yana karantar da mu wannan al'amari don mu nazarce shi kuma mu fahimce shi, kuma duk wanda Allah ya bai wa dama irin damar da Fir'auna ya samu na ƙarfin faɗa aji, na ƙarfin mulki, to ya kwaikwayo wancan kissa ya sanya ta gabansa ya kalle ta, sai ya gane cewa ita mulki ba ta tabbata, ƙarfin faɗa aji baya dawwama. Kuma duk wanda ya faɗa da gaskiya saboda ƙarfin mulkinsa ko kuma ƙarfin faɗa a jin shi, to lallai tabbas sai ya samu kanshi cikin hasara, sai ya samu kanshi cikin nadama, kamar yadda haka za mu tarar a cikin wannan faifayi. Malamai suna ambatawa cewa Fir'auna sai da ya tattala, ya yi tanadin sojojin da za su bi bayan Annabi Musa alaihi salam don su yi masu kisan kuma su yi masu kisan tsaka, sai da ya tara soja da za su bi bayan wannan annabi da jama'arsa, soja mutum 6,000. An fahimta ko? To kaga ai wannan bataliya ce mai ƙarfi, bataliyoyi ne Fir'auna ya fita da shi. Tunda ana mutum maganan bataliyar soja ai mutum 300 ne ko wani abu mai kama da haka. To sai da ya tara sojojin da za su bi bayan Annabi Musa da wanda suka yi imani tare da shi, soja mutum 6,000. Yasa Allah ba da labari wa atba'ahum fir'aun wa junudu. Fir'auna ya bi bayan Annabi Musa da rundunarsa. Me yasa ya bi su da irin waɗannan adadin sojoji? Allah ya ce bagayen wa adwa, saboda zalunci da ƙetare iyaka. Shi ya san abin da zai yi zalunci ne, ya san abin da zai yi ƙetare iyaka ne. To ya bi su ne daman a wannan rana domin ya magance su. Wato duk sanda ɗan adam ya kumbura akan faɗa da gaskiya, ya yi mummunan shiri, ya yi mummunan tanadi, to ƙarshen shi ya zo. Daman kullum Hausawa suna cewa wai ganga idan ta zo dab da fashewa ta fi zaƙi. An fahimta ko? To a ranar Fir'auna ya yi irin fitan nan ne da ake cewa wai all out, za a fita ne a je a yi ta ta ƙare, a je a yi ta ta gama. Ya yi shiri ne domin ya zo yi shirin wato murƙushe su baki ɗaya. Wannan runduna da Fir'auna ya fita da ita, har sai da aka wayi gari muminai da suke tare da Annabi Musa alaihi salam suna jin tsoro, domin da sun waiga baya sai su gansu ga sunan dab da dab, kamar yadda Allah ya ba da labari.